أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. Har yau dai muna nan a bisa labarin na Fatima, wato muna bisa ga kissar ta ko labarinta, wanda muka ji cewa a wani lokaci Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya zo ya kai mata ziyara, ya isko ta tana ƙoƙarin ta niƙa gari, wato na alkama ko na sha'ir, domin ta yi gari, wato ta yi biredi ko wata waina misali. Annabi ya isko ta tana aiki tana zuwa, wanda bayan ta tarbe shi ta zo wato ta sumbanci hannun shi, Annabi ya ɗora shahi mata zuwan da take yi ga goshinta, wato saboda tsananin aikin da take da zuwa kuma ga rana misali. To Annabi ya tausaya mata irin wannan hali da take ciki, tana aiki tana fama wato a cikin gida. Sai Annabi ya ce mata, ki yi haƙuri, ki ɗauki juriya ya ke Fatima, dan wahalar duniya, ki jure mata, ki cije, ki jure saboda girman wato ladar da zaki samu ranar alkiyama. Bi ma'ana duk wannan wahala da kike sha, da wannan aiki da kike, da wannan hidima da kike a gidan mijinki, to ki jure, ki daure, kada wannan ya dame ki, kada wannan ya tada miki hankali, ki haƙura da wahalar duniya saboda samun wato lada a ranar alkiyama, saboda girman sakamako da zaki samu ranar alkiyama. Da haka dai wannan shine abin da kowace mace za ta yi, wato duk wata hidima da kike a gidan mijinki da kyautata mishi da hidima a gidan shi, to ki san ibada kike yi, neman yarda Allah kike. Da haka sai ki nemi lada a wajen Allah, ki jure ma duk wani yanayi da zaki shiga a cikin gidan mijinki da wahalar zama da wani wato kunci da zaki samu, saboda ibada kike zaki samu lada a ranar alkiyama. Da haka ki jure ma zaman gidan miji, ki haƙuri, ki ibada, ki da'a, ki yi biyayya ga mijinki domin ki samu lada a ranar alkiyama. Wannan shine abin da kowace mace ya kamata ta sani, domin zama aure ibada ne. To ba Annabi ya mata wannan dai albishir na cewa ta jure ma rayuwar duniya da wahalar ta domin samun lada a ranar alkiyama. To a wata rana wato sai malaika wannan labarin cewa bayan wannan wato wata rana, saboda yanayin wahala aikin da take yi ko da yaushe ga aiki ga da wahala, wato ita da mijinta suna fama. Sai shi Aliyu ɗan Abi Talib wata rai ba ta shawara cewa me zai hana ki ta wurin wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ki tambaye shi mai aiki, domin an samu wasu wato koyangi, an yi wani yaƙi an kamo bayi ko koyangi, ya kamata ki je wato wurin babanki Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ki samu wata koyanga ko wata baiwa ta zo ta riƙa kama miki aiki a cikin gida, saboda kina fama kina aiki, ya kamata ki samu wadda za ta riƙa ɗan rage miki hidima a cikin gida. Wannan shawarar da Aliyu ya ba wato Nana Fatima kenan, ya ce ki je ki samu wata baiwa ta riƙa kama miki ayyuka a cikin gida kenan. Shikenan sai ko Nana Fatima ta tafi aure Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato ta je ta sallama. Wato bayan ta je ta sallama a gida, wato ta nemi wannan cewa a bata baiwa ta ɗora samu tana tanya ta aiki. Sai Annabi ya mata wato ya bata wasu falaloli ko wasu karatoci ko wasu addu'o'i ko wasu zikirori da za ta riƙa yi. Yace zan baki abin da ya hifa wato mai aiki ko mai yin hidima alheri. Kya roƙe ni in baki mai yi miki hidima, mai kama miki aiki, to a madadin wannan zan baki abin da ya yi wannan alheri. Da haka bayan wani lokaci sai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya zo da kanshi, ya zo kawo musu ziyara a gidansu ita da mijinta. Wato ya same su suna gida, da haka suna bisa wata shinhiɗa, kamar suna bisa shinhiɗa su misali, wato shinhiɗa saboda ba ta da wani girma, ba ta da wani waɗi. Misali idan aka ɗauko aka ruhe ƙaho sai kai ya bayyana, in an ruhe kai ƙaho ya su bayyana. Da haka shinhiɗa ko a ce bargon da suke ruha da shi baya da wani girma, baya da wani waɗi, saboda yanayi na rayuwa a wancan lokacin. Da haka da Annabi da ya zo ya same su a gida, wato suna kwance sun lulluɓe kanunsu ga ƙahonsu a waje, saboda shinhiɗa ba ta iya ruhe musu jikinsu. Da haka da suka ji sallama Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya shigo, sai suka zabura suka tashi saboda kumiya da kuma girmama ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato a wannan lokaci Annabi da ya shigo ga za su tashi sai ce ku tsaya ku yi zaman ku a inda kuke, domin ya zo ne ya musu bayani akan abin da suka nema ya ba su na mai musu hidima. Sai Annabi ya ce ku yi zaman ku a inda kuke.
Sai ya ce ba zan ba ku labarin abin da ya yi muku alheri ba fiye da abin da kuka tambaye ni. Kun nemi in ba ku mai yi muku hidima, wata koyanga ko baiwa ta riƙa kama muku aiki a cikin gida. To na zo ne dai in ba ku wani wato wata wani labari wanda ya yi alheri bisa ga mai muku hidima da zani ba ku. Sai annabi ya ce zan sanar da ku wannan. Sai suka ce lalle suna buƙata kuma suna sauraron shi. Sai annabi ya ce akwai kalmomi guda biyu wanda mala'ika Jibril ya zo ya sanar da ni su, wato ya sanar da ni su. Ya ce kowane lokaci lokacin da kuka gama sallah ku riƙa tasbihi bayan kowace sallah har so 10, ku yi tasbihi so 10 kenan, sannan ku yi tahmidi so 10 bayan kowace sallah kenan. Sai ya ce idan kuka yi wannan, in kun gama sallah ku yi subhanallah subhanallah so 10, ku yi alhamdulillah alhamdulillah so 10. Wannan abin da ya ba su na zikiri kenan, ambaton Allah kenan. Sai ya ce abu na gaba, idan kun zo za ku kwanta, kun zo za ku kwanta bisa ga shahida kun yi shiga kwana, to kamin ku kwanta ku yi tasbihi, shi kuma ku ce subhanallahi so 30 kenan, ko kuma 33, subhanallahi 33, ku yi alhamdulillah 33, sannan ku yi Allahu akbar 34. Kaga in kuka haɗa wannan kun yi tasbihi guda 100 kenan. 33 subhanallahi, kun yi kuma alhamdulillah 33, kun yi Allahu akbar 34. Idan kuka haɗa kun samu tasbihi ambaton Allah guda 100. Bayan wancan kuma na subhanallah da alhamdulillah guda goma goma bayan kowace sallah. Sai annabi ya sanar da su wannan, ya ce to wannan da za ku riƙa yi a rayuwarku ya yi muku alheri wasu ga in baku mai yi muku hidima da za ta riƙa muku hidima a cikin gidanku. Ku riƙe wannan, shine falala da matsayi da abin da zan sanar da ku shi, wanda za ku samu daraja a wajen Allah. Ku zama kuna wannan tasbihin ya yi muku wata mai aiki da zan baku ta riƙa muku aiki a cikin gida. To Aliyu da Abi Talib yake cewa wallahi wato tunda annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya sanar da mu wannan azkar kin, ya ce ban taɓa barin su ba tun da nake a rayuwata har na bar duniya. Kullum sai na yi wannan tasbihi 20, wato tasbihi da alhamdulillah guda goma goma da ya ce mana bayan kowace sallah. Sannan idan za mu kwanta ina wannan, haka na Fatima tana yi, wato 33 uku, a ƙarshe su yi Allahu akbar 34. Wannan ne addu'a abubuwa da annabi sanar da su na zikiri na ambaton Allah. Aliyu ya ce to haka ya rayu suna karanta su a rayuwarsu kenan. Mala ya ce haka ake dai a kwana a tashi, a kwana a tashi, har wata rana annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wato ya aiko da ɗan saƙo zuwa ga ita na Fatima, ya aiko mata mai saƙo cewa wato yana son ganinta. Wanda wannan lokaci lokaci ne wanda annabi yake cikin rashin lahiya, wato ta ƙarshen rayuwar shi, rayuwar wato lokacin ƙarshen shi kenan, ajalin shi ya zo, yana rashin lahiya ta ajalin shi, sai ya aiko mana na Fatima wato da saƙo a gidanta. Da haka a wannan lokaci na Fatima da ɗan saƙo zo sanar da ita halin da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cikin rashin lahiya, ta yi gaugawa ta taho domin ta zo ta samu wato ganin babanta, ta gaida shi da rashin lahiyar shi, ta kuma yi mishi jaje. Da haka mala ya ce haka dai na Fatima ta taso tana tahiya, wanda tahiyarta tana kama da tahiyar annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ana kamanta tahiyar na Fatima ta yi kama da yadda annabi yake tahiya, bi ma'ana tana kama da shi a ɓangaren tahiyarta. Da haka ta yi gauga ta zo wurin annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato ta zo ta sallama, ta ce ta yi mishi maraba, ta mishi wato jaje, ta gaida shi da rashin lahiyar shi. Da haka annabi ya yi maraba da zuwanta, wato ya tarbe ta wato cikin farin ciki da wato da jin daɗi a rayuwar shi, ya zaunar da ita a dama gare shi. Sannan nan mala ya kawo damar shi ta zauna ko hagun shi kenan, nan wannan shakka ce ta mai rawi, bi ma'ana wanda ya rawaito hadisin bai kiyaye dama ta zauna ko hagun ba. Amma dai ya bayanin cewa bayan ta samu sako na cewa annabi yana cikin hali na rashin lahiya, ta gaggawa ta zo domin ta gan shi, wato ta zo ta samu ganin annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cikin hali na rashin lahiya, wanda wannan shine wato rashin lahiya shi ta ajalin shi kenan, wanda da gare ta bai tashi ba har Allah ya mishi rasuwa. Wanda har suka ce tahiyarta tana kama da tahiyar annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka mai ruwa nan ya ce ta dai zauna ga dama ga annabi ko ga hagun gare shi. Sannan annabi ya bata wani labari wanda labarin ya sa ta yi kuka a farko, ya sake bata wani labari ta yi dariya. Za mu ji wannan labari, wani irin labari annabi ya bata wanda ya sa ta dariya kuma ya sa ta kuka a daidai lokaci guda.